لربي تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. أخوتنا لربي تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة على نهج النبوة وعشناها جمالا بأخلاق المروة. فبالله التقينا وسرنا من ثنينا ومقصدنا رضاه صبرنا واتقينا. فبالله التقينا وسرنا من ثنينا ومقصدنا رضاه.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، manyan baki da yan uwa ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan safiya ta Asabar, 30 ga watan Safar, wanda kuma hijira 1434, wanda kuma ya zo daidai da 12 ga watan Janairu, miladiya 2013. Muna gode wa Allah da ya ba mu ikon halartar wannan taro na ƙara wa juna ilimi a wannan ɗakin taro da ke nan a Mus'ab, Mahad Mus'ab ibn Umair lidda'awati wa thaqafati islamiyya. Kamar yadda muka yi alkawari, kuma Allah mai girma ɗaukaka ya cika mana wannan alkawarin na taruwa a wannan wurin don ƙara wa juna ilimi. To bi iznillahi za mu ci gaba da wannan taron da sunan Allah, kuma muna neman sa ya ba mu ikon kammala shi da alhamdulillah. To yanzu manyan bakin da suka iso nan, muna gayyatar malaminmu Malam Bello ɗan Malam domin ya zo a babban tebur da ke nan sama don ci gaba da wannan taron. To har yanzu muna gayyatar Profesa Sani Umar domin ya zo a wannan babban tebur. Sai Barista Aliyu Abubakar Sanyinna, muna gayyatarsa. To ga ubanmu kuma Ambasada Abubakar Shehu Wurno ya zauna a mazauninsa. To insha Allahu yanzu taron zai ci gaba kamar yadda muka alkawanta, tare da farawa da Barista Nam, Barista Mansur Ibrahim, Jami'ar Usman Ibn Fodi, muna gayyatarsa a nan babban tebur. Na'am, to taron zai fara ne da budewa da karatun Alkur'ani daga bakin Malam Bello Suleiman. Falyatafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة القيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار، جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه.
Allah ya saka da alkhairi. Sai kamar yadda aka ga shugabanni a zaune bisa ga babban tebur, malaminmu kuma ubanmu Malam Bello Dan Malam shine shugaban Jama'atul Muslimina a nan Sokoto, kuma Malam Bello Dan Malam ubanmu ne a wajen gwagwarmaya da kuma faɗi tashi na kawar da Shi'a da Shi'anci a Sokoto da kuma Najeriya baki ɗaya da ma duniya duk inda Shi'ancin ke yaɗuwa. Sannan yana da ƙwarewa a wurin duk hanyoyin da za a bullo wurin ganin cewa an dakusar da Shi'anci, kuma ƙwararre ne, gogagge ne a fannin da'awa. To Allah ya ja da ransa da kuma sauran duk masu faɗi tashi wurin da'awa da kuma ganin cewa an kawar da Shi'anci. Sai abu da ke gaba shine jawabin maraba daga Daraktan Sahaba Center kuma Daraktan Mu'assasatu Ahlul Bait wa Sahaba a nan Sokoto, shine Dr. Muhammad Mansur Ibrahim. Muna gayyatarsa ya zo don jawabin maraba.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، malamai iyayen jama'a da kuma shugabannin al'umma, 'yan uwana matasa, sauran jama'a musulmi da ke wannan wuri gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An shirya wannan taro ne a yau 30 ga watan Safar shekara ta 1434, wanda ya daidai da 12 ga watan Januwari na shekara ta 2013, a ƙarƙashin Mu'assasatu Ahlul Baiti was Sahaba, harsashin cibiyar Ahlul Baiti da Sahabbai ta Najeriya. Wannan cibiya ta samu rajista da Corporate Affairs Commission a shekara ta 2003 bayan faɗi tashi mai yawa da ayyuka na da'awa masu dama. A wannan lokaci ne aka buɗa mata ofis na wucin gadi a titin Ahmadu Bello, Wanda daga bisani Allah Tabaraka wa Ta'ala ya albarkace mu da samun cibiyar sahabbai, inda wannan harsashi ya koma can da asalin cibiyarsa. Wannan cibiya Allah ya albarkace ta da wuraren da'awa da dama a cikin garin Sokoto, har da masallacin Juma'a na Abu Huraira da makarantu daban-daban, da har wani sabon kataferin wuri da muka samu a ƙarshen shekarar da ta gabata, wanda ba mu ma gama yanke shawarar ya za mu aiwatar da sha'anin karantarwa da da'awa a cikinsa ba. Shine gidan marigayi Alhaji Sidi Mamman Asarakawa, wanda yake kallon filin Idi na da, filin roƙon ruwa, opposite stadium. Wannan wuri ya shigo hannun wannan cibiya, kuma in Allah ya so muna nan muna nazarin hanyoyin da za mu raya shi da karantarwa ta addinin Musulunci. Manya-manyan manufofin wannan cibiya su ne faɗakar da al'umma da karantar da su ingantacciyar aƙida ta Musulunci, tare da fitowa fili a bayyana darajar iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, da bayyanar da kyakkyawar dangantaka da alaƙa da ta wanzu tsakaninsu, sannan da jawo hankalin mutane dangane da miyagun aƙidu da suke ƙoƙarin nuna akwai wariya ko suke ƙoƙarin kawo wariya tsakanin iyalan gidan Annabi da almajiransa. Muna nufin aƙidar Shi'a, wadda ke mun sani ta shigo Najeriya ne a 'yan shekaru da ba su daɗe ba, amma tasirin da take yi musamman a cikin matasa a ƙauyuka, wuraren da babu hasken ilimi, to tasiri ne mai yawa. Daga cikin manya-manyan manufofin wannan cibiya shine bayyanar da hakikanin gaskiya dangane da shubuhohin wannan ƙungiya da ko kuma firka ta Shi'a. Daga cikin manyan manufofinmu akwai haɓaka ayyukan magabata, musamman waɗanda addinin Musulunci ya ɗaukaka a hannunsu a wannan ƙasar. Ina nufin Mujaddidi Usmanu Ɗan Fodiyo da almajiransa da mataimakansa daga wancan lokaci har zuwa yau. Sannan daga cikin manya-manyan manufofin wannan cibiya akwai samar da hanyoyin ɗinke ɓaraka tsakanin al'ummar musulmi, musamman kuma tsakanin malamai. Saboda haka wannan cibiya tana taka muhimmiyar rawa wajen ganin cewa ta sasanta wayanda ba su da fahimtar juna daga cikin malamai na sunna, ta janyo waɗanda suke da nisa da junansu kusa da su. Daga cikin manya-manyan hanyoyin da muke bi domin cimma manufofinmu akwai karantarwa da wa'azi, wadda waɗannan kusan su ne jigon ayyukanmu. Muna da wurare da dama da muke karantarwa a nan Sokoto da wuraren da cibiyar take da rassa, musamman dai kamar Katsina da wasu wurare. Daga cikin ayyukanmu akwai nazari da bincike da buga littafai, akwai kuma shirya kwasa-kwasai da haɗa tattaunawa irin wannan da muke cikinta a yau. A shekarar da ta gabata, 1433, mun samu yin kos ɗin ilimin Larabci wanda mutane da dama suka halarce shi, sama da mutum 200, kuma waɗanda muka yaye sun kai mutum 180 da wani abu, waɗanda sun yi karatu na wata 9 daga elementary, ina nufin daga alifin ba'un na Larabci har zuwa wasu sun fara iya rubutawa da karantawa da sauraron fannin Larabci. Mun buɗe makarantar mata a shekarar bara. Mun shirya daura hadisi ta kwana 40 tare da haɗin gwiwar wata cibiya ta har da hadisi da ke jihar Borno. Kuma alhamdulillah, da wannan muka ci nasarar samar da gurbi ga musabakar hadisi a cikin musabakar Alkur'ani ta ƙasa wadda Jami'ar Usman Dan Fodiyo take yi. Idan muna iya tuna, lokacin da aka zo rufe waccan daura ta hadisi, mai alfarma Sarkin Musulmi ya saurari roƙon da muka yi na a shigar da musabakar hadisi cikin musabakar Alkur'ani, kuma ya ba wa Jami'ar Usman Dan Fodiyo umarni na aiwatar da wannan. Sannan ina sane da cewa Jami'ar Usman Dan Fodiyo ta kafa kwamitin da zai duba yadda za a aiwatar da wannan. Biyu daga cikin membobin kwamitin suna nan. Saboda haka muna ganin mun ci nasara ta wannan fanni. Mun kaddamar da wasu littafai da dama da muka buga a shekarar bara. To muna farin ciki da gode ma Allah da buɗe wannan shekara da wannan muhimmin taro, shine mu'tamar Ahlul Baiti was Sahaba na biyu, wanda mun yi irinsa a shekara ta 1421, wadda ta daidai da shekara ta 2010. Babban manufar wannan haɗuwa ta yau da wannan tattaunawa wadda za mu yi tsakanin yau da gobe ita ce duba matsalar yaɗuwar Shi'a a Najeriya da samar da hanyoyin rage kamuwar al'ummar musulmi da cutarta. Duk mutumin da ya dubi Taron Husainiya da ake yi a Zaria, ya ga irin ɗimbin matasa marasa ilimi da aka shigar da su cikin wannan lamari, wanda suke tattaki daga ko'ina a Najeriya, tun daga Lagos har Yobe har Yola har nan Sokoto, Katsina, ko'ina suka tafi da ƙafa har zuwa Zaria domin su yi makokin kisan Hussein da la'antar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya san cewa haɗarin da ake ciki a ƙasar nan babu shakka yana da yawa. Abin da suke da'awa shine sun tara mutum miliyan 2, kuma abin da suka buga ga jaridu kenan. Ba mu iya tantance wannan adadi, ba mu iya sanin gaskiyarsa, amma dai babu shakka haɗarinta haɗari ne babba, kuma muna ganin ya dace a zauna a duba inda al'ummar musulmi ko inda malamai suke da rauni da hanyoyin da ya kamata wato ainihin a tunkari wannan ƙalubale. Za a gabatar da muƙalu guda 12 in Allah ya so tsakanin yau da gobe, sannan a buɗe fage na tattaunawa domin fitowa da sakamakon wannan taro. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki akan samun wannan dama ta yin hidimar addinin Musulunci da kula da aƙidar al'umma kada a gurɓata ta. Muna godiya ta musamman ga baƙinmu na cikin gida da na waje, musamman Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da Sheikh Rabi Umar da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, duk da yake yana bisa hanya ya kusa shigowa garin Sokoto insha Allah, tare da Sheikh Nazif Inuwa da tawagar mu ta Ahlul Bait was Sahaba daga garin Katsina. Sheikh Sa'id Aliyu Gusau ya aiko wakilinsa, Sheikh Mukhtar Abdallah Walin Gwandu ya aiko wakilinsa, kasancewar shi ke riƙe da garin a wannan kwanukan. Muna godiya gare su gabaki ɗaya. Muna godiya ga jami'an tsaro da irin kula da suka ba wannan taro tun sadda muka sanar da su za a yi, suna tare da mu, suna hidima, su aiko wakilai. Limamin barikin 'yan sanda gaba ɗaya ma yana nan tare da mu. Muna godiya ga wannan ƙoƙari da kishi da suka nuna. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ladar aikin tamu ta zamo tare baki ɗaya. Muna godiya kuma ta musamman ga waɗanda suka yi hidima da waɗanda suka taimaka ta kowace fuska domin cin nasarar wannan taro. Kwamitin ilimi musamman na wanda ke ƙarƙashin wannan cibiya, wanda ƙarƙashin jagorancin Sheikh Idris Garba, wanda yana da membership na Malam Jabir Sani Mai Hula da Malam Sani Abdullahi Jos da Malam Muhammad Bello Jega da Malam Musa Abubakar Sudani da malamai da dama. Muna godiya gare su bisa ga ɗimbin ƙoƙari da suka zuba domin ganin an ci nasarar wannan taro. Haka kwamitin hidima da sauran kwamitoci baki ɗaya. Zai yi amfani da wannan dama domin in bayyana farin ciki da godiya ga Allah na samun wannan cibiya a cikin jerin cibiyoyin sunna da muke da su a wannan gari. Kuma yana daga cikin dalilin da ya sa muka kira wannan taro a wannan cibiya, domin kusan shine taro na farko muhimmi da za a yi a wannan wuri a sani cewa yana ƙarƙashin Ahlus Sunna wal Jama'a. Wanda ya gina wannan cibiya tare da gidan da yake kusa da ita shine Alhaji Bello Gwiwa. Muna roƙon Allah ɗauke sarki ya masa sakayya ta alkhairi kuma ya sa ya ƙarshe mai kyau. Kuma wadda aka damƙa ma kulawa da wannan cibiya su ne Daru Da'awa, wadda take kan titin Kaduna, wadda ba ta buƙatar ta'arifi domin kusan ita ce babbar cibiya ta sunna ta farko mai wayewar zamani a wannan gari. To muna roƙon Allah ya tanye su riko, Allah ya ba su iko rayar da wannan wuri yadda ya kamata. Da ƙarshe muna roƙon Allah ɗauke sarki ya sa a yi wannan taro lafiya, a ƙare shi lafiya, ya sa mu cimma nasara ga abin inda muka tasamma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin maraba kenan daga bakin Dr. Muhammad Al-Mansur, shugaban mu'assasatu Ahlul Bait was Sahaba. To nan gaba sai nasiha daga malaminmu kuma ubanmu, kamar yadda na sanar, shine Sheikh Muhammad Bello Dan Malam, ya ba mu takaitaccen nasiha kamin mu ci gaba da fefofi da kuma kasidun da ke nan. Muna gayyata za don takaitaccen nasiha.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى أصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Farko, nasihar ina jin kusan ta ɗoru zuwa ga kaina ne tukunna. Ita ce gabatarwar da aka yi, to zan ce Allah shi ya san abin da ke bayyane da abin da ke ɓoye. Ni kuma dangane da kaina, na san waɗansu abubuwa da waɗansu ba su sani ba na naƙasin da nake da. Waɗansu kuma da ake hulɗa sun san irin naƙasin da ni ma nake da. Amma duk da haka zan gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da aka kira ni gaban manya-manyan malamai da kuma ɗaliban da suke sun goge a fage na ilmuka daban-daban wanda ke zaune a nan, in gabatar da 'yan nasihohi gajejjeru waɗanda suke suna dangantaka da irin wannan zama wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya albarkace mu da samun halartarsa. Na ɗaya dai, mu yi godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, waɗansunmu da suka ɗan daɗe a wannan saha ta da'awa, su ga cewa rayuwarsu ta kawo har ya zuwa yau, kuma ba su samu wata jarrabawa ba wadda ta sa suka yi talalabiya. Wannan godiya ce wadda ya kama dukkan mu ya kasance mun yi saboda wannan baiwa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana gaba ɗaya, musamman waɗansu shekara 10, shekara 20, shekara 30 ana akan wannan hanya ɗin. Abin da ya sa ko ya zama wajibi kan waɗansunmu su doge da gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala, domin hakikatan ba domin luɗufinsa ba da tausayawarsa ba da kulawarsa ba, da yanzu wannan zaman da ake yi, to da waɗansu daga cikinmu su ne ake magana a kansu. Mun san farkon guguwa ta da'awa wadda ta fito tun daga bakin kace 1900 da takriban 79 zuwa 80, har ya zuwa abin da ya gunguro zuwa da 88 zuwa da 90. To sun san irin guguwar da ta ja mafi yawanci, zan ce ire-ire na da waɗansu matasa lokacin da muna tare su a wancan lokaci, da malaman wannan ƙasar, ina nufin wannan cikin garin Sokoto. Ba wani malami mashahuri a cikin garin Sokoto, dattijai daga cikinsu, wanda da ya fito saha ta da'awa a wancan lokaci, face sai tayyar na wancan lokaci ya ɗauke shi. Amma ɗaukar da ya masa shi a lokacin nan ɗauka ce ta fahimta ta addini da kuma tabbatar da addini tsantsa. Duk wata alaƙa da aka yi a wancan lokacin ta danganci alaƙa ce ta fahimta na addini akan manhaja ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma cikin ikon Allah da yake abubuwa suka rinka fitowa fili, to sai zan majmu'a da ɗaiɗaiku suka fara fahimta inda aka nufa. To su wannan su ne Allah ya jaye daga wancan talalaɗiyar, ya aza su akan hanya ta ƙwarai, domin ƙila mai yiwuwa saboda lura da abin da ke ƙunshe a cikin zukatansu na ikhlasi na yi don Allah. Saura kuma bayan an tace cikin ilimin Allah da sanin dalilin da ya sa haka nan, ya ba suka tafi akan wancan tafiya ɗin. Allah, muna gode ma akan wannan baiwa. Sa'an nan na biyu, nasiha da nake mana ita ce, tunda har Allah ya sa mun fahimci hanya ta gaskiya, hanya ta kira zuwa ga addinin Allah Tabaraka wa Ta'ala, wadda ke ce hanya kan tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma wanda suka yi zamani da shi, su ne sahabban sa, Allah ya yarda da su gaba ɗaya. To tunda Allah ya gwada mana wannan, to duk wani abu wanda yake na ɗan saɓani kaɗan mai sauƙi ne, baya da wuyar a walwale shi, don ba zai wuce ɗaya daga cikin sassa na furu' ba.
Idan aka samu asasi ya zama ɗaya, to sauran abubuwa abin da yake a iya zauna ne a tattauna, a yi irshadin juna, a hau abin da ke shine fi zama wato maslaha ga al'umma da kuma musulunci. Wannan ina faɗa haka saboda tunda muna zama ne domin a tunkari wani abu, to baka tunkara abu sai idan ya zan kai kuma kana tsaye tsayin daka, ka samu haɗin kai, haɗin zukata, ka haɗa ƙarfi a wuri ɗaya. Wannan shi sa nake faɗa haka, da akwai 'yan batse batse abubuwa da yake yana yiwuwa su kasa ba da dama a haɗu a kan inda ya zama wajibi ne a haɗu. Saboda haka ina mana nasiha cewa idan dai ya zama mun haɗu akan asasi, to duk abubuwan da ke saɓani na furu, to lallai ko ya zama akwai uzurran da za a juna da kuma zama na tattaunawa da kuma zama na luraswa da irshadi akan hanya ta ƙwarai da kuma musamaha zuwa ga juna. Wannan muna da buƙata ta yi ƙwaran gaske. Wannan kuma zai tabbata ne ga irin waɗannan zamanin da ake yi. Na zo, ka kira, na kira, ka taho, mun tattauna, mun haɗu wuri ɗaya, mun ɗauki mataki ɗaya kuma mun zartar da shi lokaci guda. Wannan shine zai taimake mu kuma shine zai aza mu akan hanya. Sa'annan na ƙarshe shine sadaukar da kai akan duk wani aiki wanda aka ɗauko za a yi. Gaskiya hankali na ya tashi da na karanta a cikin majalla ta Daily Trust a ranar da 'yan Shi'a suka yi tattaki farko wanda samu daga Kaduna zuwa Zaria. Ina faɗa ma Dr. Mansur sai ce ai ta wuce nan, shi ya gani da idanunsa. Ba daga Kaduna zuwa Zaria ba kawai, daga Yola, daga ina, daga Kano, daga ko ina sun yi tattaki har zuwa garin Zaria. To duk wanda zai yi tafiya, ko da daga nan a ce zuwa Mabera, kan wani abu a ƙafa, ya nuna cewa lalle yana da sabati a kan wannan abin, kuma ya yi imani shi ya da shi, kuma ya ba da rayuwarsa a kansa. To idan ba mun zama irin haka ba, idan ba mun yi koyi da irin wannan ɗabi'a ba, to gaskiya ba inda za mu, ba inda za mu. Na faɗa ma waɗansu a wani masallaci, kada ku yi zaton wai kuɗi ake turo musu daga waje. Kar a yi zaton wannan. Ɗabaƙa ta farko ita ana turo mata kuɗin, amma kuɗin da kuka yi suna tarawa, suna tara su ne a tsakanin aljifanninsu. Lokacin da aka yi gidauniya a wannan garin shekara, miliyan nawa aka tara? Miliyan 23 aka tara a nan garin, a kai ma Zakzaky. Ba na da'awa ba ne nashi. Me ya faru? Da aka daga abin gan Sokoto aka ce sun tara miliyan 23. Ya ce yanzu Sokoto a ce miliyan 23 kawai za su tara su kawo, inda yake nan ne cibiya ta da'awa, inda yake nan ne garin Shehu da sauransu. Ya yi Allah wadan da wannan, ya ce ba su kyauta ba. Kamata ce su ne na farko da suka kawo fiye da abin da kowa ya kawo. To yanzu don Allah, a nan Sokoto duk mu da ke da'awa ta sunna, don Allah idan aka muna iya tara miliyan 1? Muna iya, amma dai ba ma da zuciya ba su. To wallahi wannan sai mun tashi tsaye kansa, kuma shi yasa za su iya tafiya duk in an ce yau su tafi abin da ya fi nisa daga Zaria a kafa za su tafi. So wallahi in ba mun zama committed ba, to wannan abin za mu karkare ne mu tafi kuma cikarin su babu baka. Cikin garin Sokoto ne kawai aka kore su. Amma ka zagaya tun daga irin Girabshi ka koma Gagi, ka zagaya duk zagayen garin nan, abin da suke ma shine na'til arda min atrafiha. Suna zo ma Sokoto ne ta sassanta, kuma daga nan za su zo su faɗo garin nan. Kar mu yi zaton cewa an gama da al'amarin Shi'a cikin, ba a gama ba. Saddam shekara nawa yayi yana danne da su? Shekara 25. Akwai su yanzu sun motsa ko ba su motsa ba? Su wa ke da gwamnatin a hannunsu? Kar mu yi mamakin gobe mu samu a cikin garin Sokoto. Allah ya kare.
Zaria ba a kore su ba. Eh? Ina suka fi cin karensu yanzu ba babbaka? Inda fi Zaria babu. Ina faɗa domin ya zama motsa, kada mu ga cewa mun gama da al'amari. Na kan ba mu ƙare ba, ana nan tilas ne a ci gaba. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala wannan haɗuwar da aka yi ta zama don Allah, kuma ya karɓa don sa, Allah kuma ya sa su a cikin mizanin hasanat namu gaba ɗaya. Abin za mu tattauna a nan, Allah ya samu muwafaqa da yarda da kuma alkhairin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ya sa a gama lafiya a kuma watse lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To daga nan an kai ƙarshen muƙaddama ko kuma jawabai na buɗe wannan taron, sai cibiyar taron ko kuma tsatson taron yanzu ne zai fara insha Allah. To akwai takardu ko kuma kasidu da yawa da za a gabatar har 18. To takarda ta farko ko kuma kasida ta farko tana magana ne akan hanyoyin da 'yan Shi'a Rafida suke bi wurin ɗauko hukunce-hukuncensu, madogararsu. Wanda zai gabatar da kasidan shine Sheikh Jabir Sani Mai Hula, shugaban makarantar Imam Malik da ke nan Sokoto. To muna gayyatan Dr. Sani Umar Rijiyar Lemu don gabatar da Sheikh Jabir don gabatar da wannan kasida.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka, 'yan uwa da suka taru a wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To ba tare da mun ci lokaci da yawa ba, a ganin cewa akwai fefofi da suke gaba, za mu gabatar da wannan takarda ta ɗan uwa Sheikh Jabir Sani Mai Hula, wanda zai mana magana akan masadirut talaqqi inda Rafida, wato tsotsuwa ko madogara ta ƙungiyar Shi'a masu limamai 12. Ina ne madogararsu ko kuma ta ina ne suke shiro aƙidunsu? Musulmi dai duk duniya an san abin da suka dogara da shi: Alkur'ani da sunnar Manzo sallallahu alaihi wa sallama, da fahimtar magabata na ƙwarai, sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su na a'immatul huda. Wannan ita ce madogara ta malamai ta sunna: littafin Allah, a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, bisa fahimta ta magabata na ƙwarai. Ƙarƙashin wannan sauran abubuwa sukan shiga, ijma'i, irin su kiyasi da sauransu. Duk waɗannan ba sa fita daga cikin Alkur'ani da sunna da kuma fahimtar magabata. To ita wannan ƙungiya da ake ta fafutukar a fahimtar da al'umma a kanta, menene madogararta, da me da me ta yadda shi ne za a dogara da shi wajen fahimtar aƙida, wajen fahimtar ibada, wajen fahimtar mu'amala ta zamantakewa? Mun dai san Alƙur'ani, suna shakkar abin da Alƙur'ani, abin da wannan Alƙur'ani da yake hannun musulmi. Suna ganin cewa sahabbai sun yi ƙare-ƙare, sun rage abubuwa da yawa a ciki, ba shine Alƙur'anin da Allah ya aiko wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya karantar da al'umma. Wannan littafansu cike suke da wannan bayanai, ko su faɗa ko kar su faɗa, tunda suna ɓaɓɓoye abin. Amma duk wanda yake karatu kuma ya san maganganu da firici na manyansu a duniya, suna faɗar haka, cewa Alƙur'ani wannan ba shi ne Alƙur'anin da Allah Ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ba. Akwai ƙare-ƙare, akwai kuma abubuwa da yawa da aka cire, akwai abin da an yi masa gunduwa, an cire tsakiya, an bar farko, an bar ƙarshe, an cire tsakiya. Don haka ba za ka fahimce shi yadda yake ba. Suna cewa akwai Mushafu Fatima, wanda shi ne Alƙur'ani cikakke, wanda yana hannun mahadinsu na ɓoye na ƙarƙashin ƙasa, wanda shekara sama da 1000 har yanzu bai fito ba, yana can Iraki a Samarra. To sun ce Alƙur'ani yana can hannunsa. Da can wakilansa sukan je su tsinkayo wasu abubuwa su zo su faɗa. Da yanzu dai ba mu sani ba, suna ci gaba da wannan shiga gurinsa su fito, Allahu alamu. To amma mun san cewa wannan ita ce aƙida su dangane da Alƙur'ani, don suna shakkar sahabban gaba ɗaya.
A zamanin Sayyidina Abubakar aka fara tara Alkur'ani, sannan aka yi Al-Mushaf Al-Uthmani a zamanin Sayyidina Usman. Mun san kuma waɗannan manyan halifofi guda biyu manyan abokan gabansu ne, suna ɗaukan cewa sun yi wa Ahlul Baiti ƙwace, saboda haka sun jijjirkita Alkur'ani, sun cire dukkan wani abin da ya shafi Ahlul Baiti, sun ɓata abubuwa. Don haka kaga baya da za su dogara da aikinsu. Don haka wannan Alkur'ani suna da alamar tambaya a kansu, kaga ba zai zama shine madogararsu ta farko ba. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta biyo hannun sahabbai ne. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su suka jiyo dukkan bayanai da ayyukansa, suka karantar da al'umma. To su kuma duk suna kafirta sahabban, suna cewa duk sun yi ridda, daman zaman munafici suke da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zaman Allah da Annabi ba. Saboda haka bayan wafatinsa gaba ɗaya sun yi ridda, sun watsar da musulunci, sai 'yan tsirari da suka lissafa, irin su Abu Zar, irin su Miqdad ibn al-Aswad, sai kuma su Ali da Hassan da Hussein da sauransu, da Salman al-Farisi da suke ambata, wanda mun san yawancin sunna da take da ta yi bayanin yadda ake ibada ba ta hannun waɗannan ta biyo ba, duk da sun ruwaito wani abu amma ba da yawa ba. Akwai sahabbai dubunnai. Annabi sallallahu alaihi wasallama a hajjinsa ta ban kwana ya yi hajji da kusan sahabbai 100,000. To kaga duk waɗannan a ce an takaita su cikin sahabban da ba su fi yatsu ya abin nan 'yan yatsun hannunka na ɗaya guda ɗaya ba, kaga babu shakka da yawa daga cikin sunnar Annabi kenan an zubar da ita. To ba za ta zama ita ce madogara ba. To kaga dole akwai wani abu. Ijma'in musulmi ba su yarda da musulmin farko ba. Kaga wani ijma'i kuma zai kullu idan musulmin farko ba sa ciki? Ba wani ijma'in da zai kullu ka cire sahabbai ka ce ba su ciki, ka cire tabi'ai ka ce ba su ciki, ka cire limaman shari'a ka ce duk batattu ne. To wani ijma'i za a samu? To in duk babu waɗannan, to muna so mu san to su daga ina ne za a ɗauko addinin? Wannan shine matashiyar da yanzu ɗan uwa Malam Jabiru a Sani Mai Hula zai ba mu a takaitaccen bayani a kai. Don haka muna kiran ɗan uwa Sheikh Jabir sai ya matso ya karɓi abin magana. Allah ya masa jagora.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In dai na yadda an haɗa ni da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemu, kamata a bari in fara yin kuskure sannan ya to ya gyara. Amma in yayi magana, ban tsammanin ba ni ɗaya ba, da ni da hawa inda asama na kan zai wahala su iya magana wajen shi. Kun ji ko mukaddima irin kuskuren da nake ta yi, har kun ba su fitowa daidai, saboda na san wanda ya tsaya yayi magana kafin ni. Abubuwan da aka ce zan faɗi akan su, masadi'ut talaqqi, inda Shi'a inda suke samo hukunce hukuncen su, babu shakka su ne ya talhisi. Duk abin da zan faɗi shi ya talhisi, sai haka ni sai ya rasa ma mi zan faɗi. Babu shakka yan uwa jama'a, mun san cewa Qur'ani littafin Allah, kamar yadda shi malam ya faɗi, shine masdari na farko wanda musulmi ke ansa shari'a daga gare shi. Duk wata shari'a da ta zo, musulmi suna ansar ta ne daga Qur'ani, kuma shi ma Qur'ani saboda haka an ka saukar da shi. Allah tabaraka wa ta'ala ce: inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi musaddiqan, inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min al kitabi wa muhaiminan alayhi fahkum bainahum bima anzala Allah. Kaga saboda haka aka saukar da Qur'ani. Littafan da suka wuce ma kafin Qur'ani, al'ummar su an saukar musu da wa'annan littafan ne domin su yi hukunci da su. Allah tabaraka ta'ala yana magana a Taura, ya ce: inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nurun yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu. Kaga ita ma an saukar da ita ne domin a yi hukunci da ita, a ɗauko hukunci hukunci ciki. Haka a Injila Allah tabaraka ta'ala ya ce: wal yahkum ahlul injili bima anzala Allahu fihi Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Kaga duk littafai ana saukar da su ne domin ya kasance an ciro hukunce hukunce a ciki. Musulmi za ka iya cewa sun yi ijma'i gaba ɗaya cewa Qur'ani nan ne masdari na farko da ake ɗiba hukunce hukunce. Wannan cewa Qur'ani shine masdari na farko da ake ɗiba hukunce hukunce, har da 'yan Shi'a ma sun faɗi haka. Sun ce Qur'ani shine masdarin da ake ɗiba hukunce hukunce. Sai dai matsalar da aka samu, fahimtar su ta sha bamban da cewa menene Qur'ani, na sun ka sha bamban da sauran musulmi gaba ɗaya. Menene Qur'ani da ake ɗiba hukunce hukunce da shi? Mun san inda dukkanin musulmi Qur'ani da ake ɗiba hukunce hukunce da shi shine wannan da yake a hannunmu, wanda ya fara da Suratul Fatiha ya ƙare da Suratul Nas. Wannan Qur'ani wanda sahabbai suka rubuta, wanda tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rubuce, sai dai baya haɗi waje ɗaya. Aka haɗa shi waje ɗaya a lokacin Abubakar, aka koma haɗa shi waje ɗaya a lokacin Uthman bin Affan, wanda yake shi yayi ta zo muna, wanda Allah tabaraka ta'ala yayi alƙawalin zai kiyaye shi. To amma Shi'a, wasu daga cikin Shi'a suna ganin cewa Qur'anin nan bai cika ba. Insafi da adalci shine ba dukkanin su ba. Misali akwai Zaidiya, mun san hukunci hukunci na Zaidiya sun sha bamban da hukunci hukunci na sauran 'yan Shi'a. Misali su ana hadda littafansu ana karanta domin ita ba ta da guluwi, don shi malam ya ce al-ithna ashariya. Wayannan sun ce Qur'ani, wannan Qur'ani da aga hannunmu bai cika ba. Amma abin da zai baka mamaki, duk da cewa wannan Qur'anin da aga hannunmu da suke cewa bai cika ba, zaka sha wahala idan ka ce su kawo ma wani cikakke wanda ya cika. Sai dai ko da yaushe za a ɗebo aya sai a canza mata ma'ana a ce tana cikin Qur'anin Fadima. Za a ɗebo wata aya a ƙara mata wasu haruffa ko a rage mata wasu haruffa a ce tana cikin Qur'anin Fadima. Amma da zaka nemi Qur'anin shi kai ne a cikin kawo maka shi ka gani a ce ga ya an gwada maka, da wannan zai yi wahala. Wanda ke nuna cewa wannan abin yana cike da shufa kenan. Wannan magana tasu tana cike da shufa, tana cike da rashin tabbas. Bayan Qur'ani mu da duk makarantar da kaje ba, Qur'ani wannan wanda sauran jama'a ahli suna ke cewa shine Qur'ani, shine littafi wanda an kafi kowane littafi karantawa bayan ƙasa gaba ɗaya. Duk wani littafi da ka sani ana karantawa bayan ƙasa, Qur'ani shi aka fi karantawa bayan ƙasa, shi aka fi har da cewa. Sauran littafan ma da ba su aka fi karantawa ba ana ganin su, ana ganin su a ce wannan littafin kaza ne, littafin da aka rubuta na addini da waɗanda aka rubuta ma ba na addini ba. Amma Qur'anin Shi'a zai wahala ka ce ka ga abin da ake ce ma Qur'anin Shi'a, sai dai yana nan cikin manya-manyan mallamai da suka ga dama su ce wannan shine aya kaza, wannan shine aya kaza. Na ɗaya kenan. Kaga sun ce Qur'ani shine masdari, to yanzu an sha bamban da cewa wanne ne Qur'ani. Na ɗaya kenan. Na biyu, ta ya ake fahimtar Qur'ani? Inda 'yan Shi'a ba a fahimtar Qur'ani sai ta hanyar a'imma. Abinda suka faɗi na cewa shi aya ke nufi, shi ɗaya take nufi, ba wani wanda ba a'imma ba wanda isa ya faɗi abin da a cikin Qur'ani. Sannan shi Qur'anin kanshi ba hujja ba ne, ba hujja ba ne sai in imam ya ce ga abin da aya ke nufi. Wannan ya zo cikin Usulul Kafi, mujalladi na 1, shafi na 188, yake cewa alqur'anu laysa bi hujjatin illa bi qayyim wa inna aliyan kana qayyimul qur'an. Cewa Qur'ani shi kanshi ba hujja ba ne, shi ɗaya ka karanta aya ka ce Allah ya ce kaza, wannan ba hujja ba ne, sai an samu wanda ke iya tsayuwa akan shi ya fassara ya ce ga abin da ake nufi. Kuma Ali shine qayyimul Qur'an. Suka ruwaito wasu riwayoyi na ƙarya gare shi, kamar yadda ya zo cikin Usulul Kafi har yanzu, mujalladi na 1, shafi na 61, suka ce sun ruwaito daga Ali yana cewa zalikal qur'anu fastantiquhu falan yantiqa lakum ukhbirukum anhu. Ga Qur'ani nan ku ce muku magana, ai ba zai iya magana ba, ni zan ba ku labarin abin da a ciki. Kaga babu shakka Ali bin Abi Talib ba zai faɗi wannan magana ba. Suka ruwaito a cikin wata da aka ce ma Alwasailu Shi'a, suke cewa inna ma ya'riful qur'ana man khudiba bihi, wanda ɗaya ka iya gane Qur'ani wanda da shi aka wa magana. Wato duk Qur'ani da aka sauka suwa Ali ne ake wa magana. Kaga wannan magana akwai wani kissa ciki, so mun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma shi ake wa ba. Kenan inna anzalna alaikal kitaba, kenan zai koma da wa ake nufi? Da Ali. Sunna sun ce wanda ke iya fahimtar Qur'ani shine wanda aka man khudiba bihi, kuma man khudiba bihi ga yanan sun faɗi cewa Ali radiyallahu anhu shine qayyimul Qur'an. Maganganun su game da Qur'ani a cikin wani littafi da suka yi na Muqaddimatul Burhan, mai littafin ya kawo ya ce al-faslul khamis fi bayani ma yadullu ala anna ilma ta'wil al-Qur'ani bal kullahu inda ahlul baiti. Ilmi da ake fahimtar Qur'ani dukkanin shi, dukkanin ilmin da aka fahimta Qur'ani yana wajen ahlul baiti. Yayi babi ya kawo maganganu nasu wanda ake rawaitowa daga wannan imam. Za mu zo mun kai magana a mazhar thani, za mu ji cewa waɗanne littattafai ne suke kafa hujja da su. Magana wuce iyakanta wuce cewa wai Qur'ani za a fassara shi ne a fahimce shi ta hanyar yadda Ali ya ce, ko yadda wani daga cikin ahlul baiti ya ce, ko wani daga cikin a'imma ya ce. Ya kai cewa ma magana a'imma din ita ma, tunda da ita kawai ake gane Qur'ani, ita ma ta tashi daga magana a'imma ta koma magana Qur'ani, ta koma magana Allah, kamar yadda ya zo cikin Sharhul Kafi, mujalladi na 2, Shafi na 272 yake cewa ya juzu liman sami'a hadithan an Abi Abdullahi an yarwihi an abihi aw jaddihi aw ahdi ajdadihi, bal an yaqula qala Allah ta'ala. Duk wanda ya ji wata magana ta Abu Abdullahi, ya yi halatta ya ci ya ruwaito ta daga kakanni ne su Husaini, ya ruwaito shi daga kakanni ne na gaba, ya ce Ali ya faɗi ko Annabi, kai ya ma halatta ya ce Allah ya faɗi maganar. Kaga wannan wuce iyaka ya kai wuce iyaka. Sahabbai ridwanullahi alaihim, magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya ba su yadda suka hada da Qur'ani ba domin su ɗauki hukunce hukunce daga ciki. Qur'ani daban ake ɗauka hukunce hukunce da shi inda sauran musulmi, hadisi daban ake ɗauka hukunce hukunce. Ba haɗa Qur'ani da hadisi, bale ya kasance maganar wani wanda bata kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wasu a'imma wanda yake cikin wa'annan a'imma din akwai wanda yake tabbas mun san na ƙwarai ne, Abu Ja'far da wannan Abu Abdullahi da sauransu, waɗanda suka wuto na sama wanda yake mutanen kirki ne. Wasu Imam Bukhari ya yi musu hadisi, wasu jikokin Annabi ne, wasu manya-manyan sahabbai ne irin Ali bin Abi Talib. Amma akwai waɗanda ma ba a san su ba, waɗanda yake ba za ka iya cewa waɗannan manya-manyan mallamai ba ne ko kaza. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, akwai Mahadi kamar yadda mallam ya faɗi, wanda ake jira kuma ba a san sadda zai fitowa ba, suna su Mahadin. Mun tabbata Annabi sun ya ba mu labarin Mahadi, kuma Mahadi zai zo daga cikin 'ya'yan gidan shi. Amma nasu Mahadin da shi aka faɗa, shi ake ɗauko shari'a daga gare shi, kaga cewa yana Iraki, kaga wannan wata magana ce wadda yake ba a san asalinta ba. In mun ka gama littafin Allah, sai sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallam mun san ita ce ake ɗauko hukunci hukunci a cikinta. Ya ke ɗauko hukunci hukunci cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam? Domin Allah tabaraka ta'ala shi ya ba incin ya bayyana ma mutane abin da ya sauka musu da shi. Shi yake fassara Qur'ani, shi yake faɗin aya kaza an shafe ta, kurki aya kaza, shi yake kawo cikakken bayanin yadda za a yi amfani da aya kaza. Ahlus sunna suna da littattafai da suke karɓar hadisai da gare su, waɗanda suka dogara a kansu wajen amfani da su wajen hidda hadisai da suke magana game da hukunce-hukunce. Mun san akwai kutubu sita, saman su akwai Bukhari da Muslim, kuma mun san irin tantancewar da ake bi kafin a gano cewa wannan hadisi ingantacce ne ko wannan hadisin ba ingantacce ba ne. Shi'a ba su yarda da waɗannan littattafan ba gaba ɗaya. Suna da nasu littattafai guda takwas wanda yake su suka dogara gare su wajen fidda hukunce-hukunce. Waɗannan littattafan akwai Alwafi, akwai Biharul Anwar, akwai Alwasa'il, akwai Mustadrakul Wasa'il, akwai Alkafi, akwai At-Tahdhib, akwai Al-Istibsar, akwai Man La Yahduruhu Al-Faqih. Bambancin waɗannan littattafan da littattafan Ahlus Sunna shine, idan ka diba waɗannan littattafan gaba ɗaya, nisba hadisan da zaka samu a cikin kutubu sitta, a cikin masanid, a cikin musannafat, kawai kashi 5 cikin 100 ne kaɗai zaka samu cikin waɗannan littattafan. Kashi 5 cikin 100 kawai. Domin me? Domin duk sahabban da suka rawaito wancan hadisan da a cikin Sahih Bukhari, da wanda a cikin kutubu sitta, da wanda a cikin masanid, da wanda a cikin majami, da wanda a cikin musannafat, dukkanin su ba su yarda da su ba. Kaga in ba su yarda da su ba, babu yadda za a yi, ba su yarda da su ba, ba su yarda da ɗaliban su ba. Haka babu yadda za a yi wa'annan hadisan su kasance su ne hukunci za su ba da hukunce hukunci. Kashi 5 cikin 100 ne kawai, saura kuma maganganu ne na malamai. Cikin abin da ke ƙara maganganu ne na malaman su. Cikin abin da ke ƙarawa shine, wajen Ahlus sunna idan an ce hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana nufin magana shi da ayyukan shi da abin da ya shafe shi. Mun sa akwai hadisi mauqufi wanda za a ce wannan mauqufi ne don maganar sahabi ce, za a ce wannan maqtu'i ne don maganar tabi'i ce, za a ce wannan wani magana wani malami ne. To su inda suke, duk abin da an kai to daga imma hadisi ne. In ba ka san hadisin ba inda yake asalin inda aka rawaito shi da isnadi ne, to komai an ka ce maka hadisi ne, ba wai dole sai Annabi ya ce ba. Inda suke da abin da Annabi ya ce, da abin da Aliyu ya ce, da abin da Hassan Husaini ya ce, da abin da wa'annan imma nasu suka ce, gaba ɗaya dukkanin su za a ce mai hadisi. Don haka wannan gane cewa kashi 5 cikin 100 ne, sai masu tantancewa ne suka iya tantancewa suka gane cewa kashi 5 cikin 100 ne kawai na abin da ke cikin wannan littattafan ar hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ma cikin su da wanda ya inganta da wanda bai inganta ba, saboda isnadin inda suke ya sha bamban da isnadin inda Ahlus Sunnati wal Jama'a. Ya isnadin ya sha bamban? Mu mun san cewa misali Imam al-Bukhari zai fidda hadisi ko Imam Abu Dawud zai fidda hadisi, zai ce haddathana Qutayba an Sufyan an Amr bin Dinar an Anas bin Malik an Nabi sallallahu alaihi wasallam mathalan. Sai ya ce kowa ga wanda ya bashi labari, kuma waɗannan gaba ɗaya an san su. Akwai littattafan da aka rubuta, za a gane wanda an thika cikin su, wanda ba thika ba, wanda ake karɓa hadisai ne, wanda ba a karɓa hadisai ne, wanda yake cikin malaman Amr bin Dinar wannan wane ne, cikin malaman ɗaliban Sufyan wannan wane ne, cikin ɗaliban Qutayba wannan wane ne. Duk sai an riga an tantance kafin a ɗauka. To su ba haka ba ne. Su mutum zai zama ya rubuta littafi, sai ya ce ya gama hadisi, kamar Alkafi shine mafi ingancin littafi wajen su. Wanda ya rubuta shi sai ya haɗu da Mahadi, Mahadin da bai fito ba, sai ya gitta mai.
Sai Mahdi ya dinga cewa eh, wannan daidai ne, wannan daidai ne, wannan daidai ne. Sai ya ce kafin li shi'atina, wannan littafi ai ya ishi shi'an mu, sai aka sa mai Alkafi. Saboda kun ga wannan babu shakka ya sha bamban da yadda Ahlus Sunnati wal Jama'a suke gane cewa wannan shine asalin hadisin su. Na ɗaya kenan. Na biyu, mafi yawan littafan hadisi wanda suke wajen Ahlus Sunnati wal Jama'a an rubuta su ne tun lokacin farko, ƙarni na biyu aka fara rubutawa. Awwalu jami'il hadithi wal athar Ibn Shihab amiran lahu Umar bin Abdul Aziz tun lokaci ne ya umuci Ibn Shihab Zuhri da ya rubuta littafai ya tattara. Daga baya aka dinga rubutawa da wa'annan isnadan. Littafan Shi'a ba a rubuta su ba sai da ƙarni ya wuce, wani ƙarni ya wuce, ƙarni ya wuce, ƙarnin faddala gaba ɗaya suka wuce, gaba ɗaya babu maganar littafan Shi'a. Lokaci wata aƙida da ake samu ta 'yan Shi'a da baya bayan nan in ta cewa Qur'ani bai cika ba, wanda suka yi shi'ancin na farko sai dai a nisabta musu ita, babu wani isnadi da za a kai gare su cewa lalle sun yadda cewa wannan ba wanda suka yi shi'a, wanda ake nisabta musu shi'ancin na farko, babu wani abu da za a nasibta musu a ce wannan ya inganta da gare su suke cewa wannan magana ce, wannan kaza ne, wannan kaza ne, ko Qur'ani bai cika ba. Don shi a lokacin farko ma idan ana jifan mutum da cewa ana tsammanin dan Shi'a ne, kawai abin da yake shine yana cewa Ali radiyallahu anhu ya fi Abubakar da Uthman da Ali, ba tare da yana kafirta su ba. A lokacin farko wanda suka tafi Shi'an ba a samu masu kafirta sahabbai cikin su ba, sai dai masu ganin cewa Ali ya fi su, amma su ma na ƙwarai ne, ba a zagin su, ba a suka su. Daga baya da yake abin ba ta hanyar isnadi ya taho ba, abin ta hanyar kage ya taho, sai kasance cewa ana samun irin waɗannan kage ana karawa. Abu na uku da Ahlus Sunna ke ɗauka hukunci gare shine ijma'in malamai. To su wa'annan ba su ma yadda ya kasance akwai wani malami ko shugaba ba in ba wa'annan a'imma ba. Don shi wajen 'yan Shi'a ko juma'a ba a yi, ko shari'a ba a tsaisuwa, komai ba a yi sai ƙasan Imam al-Masum. A'imma kuma ana jiran na 12 ɗinsu ya taho, shine Mahadi. Tunda bai taho ba, babu magana wani shugaba, babu bale a yi magana wai wani ijma'in malamai. Sai dai abin da aka ɗauko cikin waɗannan littattafan da muka faɗi guda takwas, shi za a yi ta kafa hujja da shi akan duk wasu matsaloli da suka taso. Don shi mutane da yawa masu karatu, masu sani, musulmi da waɗanda ba musulmi ba, suka yi mamakin saura ta Iran da ta kafu akan cewa za su tsaye da shari'a ta musulunci, domin bai yiwuwa a tsaye da ƙasa ko a tsaye da masallacin juma'a ko a tsaye da shugabanci ba ƙasan Imam Ma'asum ba. To amma sai Ali, sai Imamu Khumaini, yadda suke ce mai Khumaini, sai ya ba kai ne wannan matsayin ta wilayatul faqih, sai zan shine shugaba yanzu, ya zan wani na'ibi ne na imam kafin imam ya fito, sai aka ci gaba da cuwa-cuwa. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
To jama'a, kun ji yadda ta kaya, duk da ya taso yana ta tawalu'u, yana ta kaskantar da kai, to amma kun ji da yadda bayanai har lokaci ma bai ishe shi ba, ana dakatar da shi. To haka al'amarin yake. Kuma a yanzu ina fatan da yawa yanzu an fahimci wato madogara shi, amma menene sawa haka zaka ga duk kumfa ne, za ga duk iska ce, ba wani abu da aka ɗora ta, an ɗora ta akan wani abu ne da babu. A cikin bayanansa za ku fahimci yana bambance tsakanin iyalan abin nan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma shi'ar da muke magana akai. Waɗannan a'imma ɗin da suke jingina kansu da su mutanen kirki ne, dukkan wani musulmi na duniya ya yarda da su. Duk waɗannan da suke faɗa, Imam Ali al-Husayn, Ali ibn al-Husayn, Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn, har zuwa ƙarshen, banda na 12 ɗin, na 12 ɗin wannan babu shi ma kwata-kwata, wannan babu shi, ba a yi shi ba. Ba ma zuwa na 11 ɗin shi Al-Hasan al-Askari, dukkan mutane ne na kirki, ahlus sunna, ba za ku taɓa ji sun zage su ba. To amma abubuwan da ake jingina musu duk ƙarya ne, don ba za ka samu wani isnadi cikakke ba a littafan Shi'a, isnadi mai kyau da zai tabbatar maka da wata magana zuwa ga wani imaminsu, ba su da shi. Shi yasa ai kaga da aka yi Kafi sai aka ce an shiga da shi, an shiga da Kafin rami, wani rami shi limamin na ɓoye, wanda an ce yana ɗan shekara ɗan yana cikin ɗan yana ɗan watanni ya shiga cikin rami ɓuya, a ce shi ne yake cewa eh, wannan mun faɗa, wannan ban faɗa ba, wannan mun faɗa, wannan ban faɗa ba. Aka ce kuma wannan ya ishi shi a gaba ɗaya. Kuma bayan haka kuma aka zo aka rubuta wasu. Kaga tunda ya ce ya isa, ai sai ya tsaya nan. To kuma daga baya yanzu kaga Malam Jabiru ya lissafo mana wasu littattafai takwas wanda su ne madogara, kuma da wasu wanda ake ta rubutawa. Ai da sai a tsaya kan wancan ɗin. Saboda haka duk wanda yana nuna al'amarin kama kama ne, kamar kuma yadda kalmar da ya rufe a muhadarar tashi da ita, Cewa don harkar ciwa-ciwa ce. Saboda haka muna godiya ga ɗan uwa Malam Jabir da wannan takaitaccen bayani, don shi ɗin ma takaitawa yayi. Na san cewa akwai abubuwa da yawa, kowace gaba daga nan za ta isa ya ita muhadara har zuwa la'asar. To amma saboda ba lokaci kuma ana so ne kawai dan ba wa mutane haske, kuma na san paper watakila za ta fito daga hannun lijina. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan ƙoƙari. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Ni ma wannan akwai mai taliki ko? Akwai mai taliki, sai dai bai zo ba ko? Ba ku sa to shikenan na yi. Allah ya saka masa da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.